Cikinsa ake iya ga.
Gaskiya ba na jin daɗin irin halayen da kike nuna. Kar ki manta fa aure za mu.
To ka yi zuciya ka ce ka fasa aure na mana. Dole ne?
Ba dole ba ne, amma biyayya ga iyaye wajibi ne.
Biyayya ce ta sa na saurare ka.
Ki yi haƙuri, zan kasance mai kyautata miki a koda wani lokaci bayan mun yi aure.
Hanyar da za ta tabbatar mun kana so na ɗaya ce, shi ne ka je ka ce wa mahaifinka ka fasa aure na.
Ko kin san me kike faɗa kuwa?
Abin da bakina ya furta shi zuciyata ta saƙa, kuma shi nake so ka aiwatar min.
Wannan shine kuskure mafi girma da zan yi a rayuwata. Ta yaya za a yi na tsinci lu'ulu'u a cikin teku kuma na yi garajen yasar da shi a cikin juji wani ya tsinta da sauƙi?
Idan baka jefar da shi cikin sauƙi ba, za ka jefar da shi a lokacin da ranka bai so ba.
Ina kyautata zaton baki gamsu da saƙon da madubinki yake ba zuciyarki ba, Zaliha.
Babu wani saƙo da madubin zuciya na yake gaya min a kanka, illa masifar wahala da dana sani da zaka shiga.
Kar ki manta fa, iyayenmu aminan juna ne.
Ko kashin awaki suka fito ba zai hana in gane ma azaba ba in ka yanke min jin daɗi na.
Wani wasa kike ne ko gaske? Ana aure sauran kwana 2 kina bullo da wasu halaye?
Kana da zaɓi, ka haƙura da ni rayuwarka ta haska, in kuma ka ƙi, kai ka sani.
Amma lafiyanki kuwa? To shikenan, zan je din.
Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai.
Dr. Okasha kuma za a ce an bar shi ya tafi. Ke Safina, wace saraba kike da shi game ga binciken nan? Mun gan shi.
Zauna da shi.
A ranka daɗe, na tabbatar da Sa'id ya bar hannun 'yan sanda ranar Talata 6 ga wata da misalin ƙarfe 1 na ranar. Sa'an nan Sa'id ya shiga makaranta da misalin ƙarfe 3 na wannan ranar. An kashe Dr. Okasha da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar. Sannan an ga fitan Sa'id daga cikin makaranta da misalin ƙarfe 5:40 na ranar.
Sa'id ɗalibi ne a Gombe State University. Bincike ya nuna Sa'id yana nema da Zaliha, wanda shine kawo sanadiyar rabonta da makaranta. Sa'id ya ci alwashin matuƙar Zaliha ta bar makaranta sanadin Dakto, to zai kashe shi.
Sa, ina ganin gara mu tura wa DPO da ya saki Sa'id ya sa garanton ya dawo da shi. In ya so daga nan sai mu je mu karɓe shi.
Kuna ganin hakan zai fi sauƙi kenan?
Hakan ne.
It's alright. Sai abin da ya kamata ko?
Ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta.
Ko da ina da faɗa ma, ai dai na ce a yafe mu. Wannan halin naka san ba hali mai kyau ba ne wallahi. Abin da ya riga ya faru ai ya riga ya faru, me na riko kuma?
Hello abokina? Yi haƙuri don Allah. Insha Allah ka ban minti 15 yanzu za ka gani a ofis. Na gode.
Ni dai na san duk ɗa na kirki baya tsallake maganan mahaifansa, sai dai in ɗan shege ne shi ɗin. Kai malam, ni da Allah ka sauke ni a nan saboda ba mahaukaciya ka ɗauko ba. Ya ina ta magana ka mai da ni mahaukaciya? Do you think I'm sick?
Da wa muke magana kuma daga ina?
Yanzu yaushe za ka zo nan?
Gisa! Gisa!
Hajjajo!
Na'am.
Na gajiya.
Lafiya na Lafiya kalau.
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Kana kusa dama.
Yau kuma wanki ne.
A'a.
Jiya.
Ga wannan kayan na kawo maka daga cikin kayan Jamilu na ɗauko maka.
Cin mutuncin da zaka min kenan? To wannan cin mutuncin da ka min ba ni kaiwa ba, Hajiya Dija kaiwa.
Hajiya Dija mahaifiyata fa?
Yes, of course, mahaifiyar taka. Ai na ɗauka cewa nake kai kurma ne.
To bari in fito nuna miki cewa ban kurmance ba. Ina son kuma tabbatar miki cewa duk ɗa na gari yana martaba martaban iyayensa kuma baya raina su. Waguya ballagaza.
Ni kaɗai, Hajiya?
Ka zaɓi wanda kake so. A'a, dala duba min wayan nan, waye kira ni?
Ai ni Hajiya ko nursery ban yi ba, barantana firamare. Bare wai wani abu boko.
Salamu alaikum.
Hajiya, ma kin ga cin mutuncin da Jamilu ya mun? Rina fa ya Hajiya.
Waye mare ki? Jamilu?
Kai.
Han mari biyu fa.
Mari har biyu? To sai na ji dalili.
Wallahi Hajiya, Jamilu bai da mutunci.
Ki zo gida ki same ni.
To Hajiya, ina zuwa.
Hajiya? Na ji kina maganan mari, waye aka mara?
Wai Jamilu ne mari Balki, mari har biyu.
Balkisu? To ke kin manta marin da ta mun mari har biyu? Kin gani ma Jamilu ya rama mun kenan. An yi draw. A kai? To.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Uwar mijina ko yaushe tana ta.
Likita, duk da dai na san ba za ka yi abin da za ka cutar da mu ba, amma zan so ka kai min ƙarin haske yadda wata mace za ta raini cikin wata mace kuma ta aifa masa da ya zama nata.
Shi artificial insemination da Hausance ana kiransa dashen ɗan adam. Na yi mamaki da karatunka da wayewarka a ce har yanzu baka san ana haka ba.
Likita, ai ka san kowa da layinsa.
Haka ne, shi artificial insemination ya kasu kashi uku, amma kashi biyu zan gaya maka. Akwai abin da ake kira indoor tube. Indoor tube yadda yake, akan ɗauko ƙwan haihuwan ya mace, sannan a ɗauko maniyin ɗa namiji, a je a sa a kwalba, a dinga kulawa da shi har zuwa lokacin da zai kai haihuwa.
Likita, yaron kuma zai rayu kuma ya ginu a cikin kwalba kamar yadda ɗa yake ginu a cikin mahaifiyarsa?
Sosai ma kuwa zai rayu. Za a dinga bashi irin kulawar da ake bashi a cikin mahaifiyarsa har a haife shi.
Lalle ilimi kowa da inda yake samun nasa. Shi kuma ɗayan fa?
Surrogate mother, wato ana yin dashen ciki ne a cikin ciki. Misali, za a ɗauki ƙwan halittar wata mata, sannan sai a ɗauko maniyin mijinta, Sai a je a dasa wa wata mata a cikin mahaifanta. Ta kula da shi har ta haife shi a biya ta.
Matan ta ɗau cikin ta raine shi sannan ta haifa a ce ɗan ba nata ba, na wani ne?
Ai ba kwan halittanta ba ne. Shi surrogate mother shi ya kamata. Domin in tube akan iya fafe ɗan adam ya zamanto akwai tawaya a tattare da shi, ko ya zama babu wata gaba a jikinsa, ko kuma ƙwaƙwalwarsa ta zama wani kala mentality, ko kuma ya zama yana da ƙwaƙwalwa irin ta dabba haka nan saboda yawan hasaska shi da ake yi.
Likita, yanzu ka kaddara za mu yi, na amince. Wace mata kake ganin za mu samu?
Ga matan talakawa nan a gari masu aikatau. Duk matar da ka je ka mata da tayi ka bata duniyar dukiya, da gudu za ta zo ta karɓa saboda zai sauya mata rayuwa.
Likita, ba amincewar shine matsalar ba. Riƙe sirrin shine matsalar.
Ai ba a so a samu sanayya tsakanin surrogate couple da surrogate mother saboda gudun tonon asiri.
Likita, ya za hakan ta kasance iyaye ba su san uwar ɗansu ba?
Ana zuwa kotu a yi rubutu tsakanin surrogate mother da surrogate couple. A yi lada idan ta haife shi a biya ta, a ɗauki ɗan a ba wa iyayensa. Na biyu, ana yin surrogate agreement tsakanin likita da su surrogate couple. Ni ina ga idan har kun amince za ku yi surrogate mother ɗin nan, why not ba za ka yi wa Jamila ta yi ba? Ganin irin yadda take son ka, na san za ta amince.
Kuma fa haka ne, sai dai ban san ta inda zan bullo mata ba.
Yadda za a yi shine ka nemi haɗin kan matarka, sannan ka gaya mata za ka auri Jamila, kuma ka tabbatar mata da hakan. Ni kuma zan zo mata da sauran zancen.
Shikenan, hakan za yi. Na gode.
Adalci.
Assalamu alaikum. Fatiha, Allah ya karɓa mu.
Na zaku na ji yacce abin yake.
Al'amarin abu ne mai sauƙi kuma yana mai tabbatar miki za ki ga ɗanki da ya fito daga ruwan jikinki, kuma za ki riƙe shi a hannu kamar yadda kowace uwa take riƙe ɗanta kuma ki ba ta tarbiyya insha Allah.
Wai da Allah da gaske kake?
In Allah ya yarda.
Gaskiya alhamdulillahi na ji daɗi sosai wallahi. Yanzu ni ma zan riƙe ɗana da hannuna?
In Allah ya yarda.
Yanzu mu je falo mu ci abinci sai ka bani labarin auren.
To me zai sa ba za mu je dining ba?
Gaskiya labarin yau zai fi muna ƙasa.
Haka ko?
Sabida zan fi jin daɗin labarin.
Mu je to.
Lallai samun wacce za ta amince mana da hakan shine babban aiki.
Tabbas na yi iya tunanina amma ban san ko Jamila za ta amince ba.
Tabbas ba don matsalar da na samu da Jamila ba, na san da za ta amince da haka.
Ba don matsalar da kika samu da Jamila ba ko ba don rashin mutuncin da kika mata ba.
Ka san ina son ka Jamilu, ba zan so abin da zai raba ni da kai ba. Ka tuna rayuwar da na shiga a baya sanadiyar son ka na rasa wani ɓangare na jikina duk don na nuna maka ƙauna. Sai kuma kake tunani na ya sake wata ta shigo ta zo ta raba ni da kai?
Laila, da mun yi aure da Jamila, watakila ko da ban waye ki ba. Dukiyar da na samu ma da ban same ta ba.
Da tana son ka, da ta aure ka. Ko ma menene yanzu duk abin da ya wuce ya riga da ya wuce.
Yanzu me abin yi?
Abun yi ɗaya ne kawai, mu nemi haɗin kan Jamila.
Ta yaya kake tunanin za ka iya tunkarar Jamila da wannan maganar?
Ki bar wannan magana, sai mun je mun zauna za mu sanya zai.
Shikenan, to Allah ya sa a dace.
Amin ya rabbi.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta tsangwama na. Uwar mijina, har na ji kamar an kashe kaina. Uwar mijina, tunanin da na yi idan na mutu wata ce za ta zo ta aure shi, da in zama da kishiya.
In ban da wauta da sakarci zaki ɗebo kafa ki dawo gida?
Madubina.
Ba ni zaki ba wa haƙuri ba, kanki zaki ba wa haƙuri. Kina semester ki na ƙarshe a jami'a zaki ɗebo kafa ki dawo gida ki ce wani zai bata ki, sai ka ce karamar yarinya.
Ki haƙuri.
In ba hauka da tumasanci ba, me zai sa ki ɗebo kafa ki dawo? Ki gaya min ko a waya mana, ba sai mu nemi mafita ba?
Ni ma ban san abin zai dawo haka ba.
Akan lecturer ɗaya ya neme ki, sai ki kamo hanya ki da ki faɗi course ɗin nashi mana, zai hana ki sakamako ne?
Ba fa shi ɗaya ba ne, Hajiya.
Yanzu kan kin cuci kanki, kina ganin yadda da ƙyar muka shawo kan mahaifinki da ni da Aminu sa kafin ya amince?
Ki haƙuri, wallahi ni ma na yi nadamar dawowa na.
Baki nadama ba ma tukunna, sai kin amince ya aura miki wannan yaron, nan ne zaki nadama.
Duk wanda ke yin alkhairi shi ne zai ga daidai. Saɓanin hakan a rayuwar tasa sai
Anti Zaliha, ki yi haƙuri, ki daina kuka akan maganganun mama.
Ne ba akan maganganun da mama ta nake kuka ba. Ina kuka ne akan yadda malaman jami'a duk suka lalace.
Anti Zaliha, ki yi haƙuri, insha Allah za ki koma makaranta nan ba da jimawa ba.
Ba zan zargi kowa.
Ki yi haƙuri, ki daina kuka, ki share hawayenki, zan yi magana da Abba.
Elboy, kaga wannan shine dalilin ta na barin makaranta.
Shit. Kin gane? It's very painful. A ce mace ta gama maintaining ɗin budurcinta wajen 4 years, amma kowane lokaci da wani ya zo ya afka mata. Ha.
Gaskiya wannan ma is more than painful. Ni farko da ta gaya mun na supporting ɗinta, amma daga baya barin makarantar nan gaskiya abun takaici, abun takaici, Elboy.
To yanzu mai amfani wannan? Yanzu ga shi na ya ɓata sunan shi kuma ya ɓata sunan makaranta.
Gaskiya ya ɓata sunan jami'an nan gaba ɗaya. Saboda ba kowane uba ne zai ji labarin nan kuma ya bar 'yarsa ta zo jami'a.
No, to ai akwai nagari, ba a taru aka zama ɗaya ba gaskiya.
Elboy, duk da haka kai ka san wannan ba ethics ɗin makaranta ba. Kai ka sani.
Gaskiya ya kamata gwamnati ta ƙirƙiri wata hukuma a ƙarƙashin Ministry of Higher Education wanda za su dinga kula da irin matsalolin 'ya'ya mata. Amma well, zan magana da dad ɗina sai mu ga yadda za a yi kawai.
Wow, gaskiya ai da ka taimaka sosai.
No problem.
Da ka kawar da irin matsalolin nan da ake samu.
Gaskiya.
Amma Elboy, yanzu ya ya kamata mu yi? Ka ga fa daman gobe ne final exam ɗin ta fa. Na final semester gobe ne fa ya kamata a ce ta exam ɗinta na ƙarshe.
So wannan malamin bayan da muka iya da shi ba sai dai mu haɗa da addu'a kawai. Mu raka da addu'a kawai. Kin ga mu je kawai, wannan no problem duk zai ƙare kawai shi ne, mu je kawai.
Taimake mu. Tafi class kawai.
Malama Zaliha, ya muka ji da haƙuri?
Haƙuri kuma?
Haƙuri mana.
Ni da ba a yi min rashi ba, wani haƙuri za a bani?
Malama Zaliha, menene alaƙanki da Said?
Sa'id kuma?
Said Suleiman, wanda kuke karatu tare da shi a Kwami State University. Kin gane shi?
Gaskiya bani da wata alaƙa da shi, wani abu ne ya faru?
Ko za ki iya ba mu labari dangane da halayensa?
Ok, ya dai taɓa cewa yana so na. Kuma ya ce zai iya yin komai a kaina, amma ni ban bashi fuska ba.
Kina da labarin mutuwan Dr. Okasha?
Ya Allah, yanda Dr. Okasha ya hana ni gama makaranta, ya Allah ka hana shi kwanciyar kabari a cikin kabarinsa. Ya Allah ka hana shi rahamarka. Ya Allah ka haɗa shi da kunaman cikin kabari. Ba zan janye da yi wa Dabto mummunan addu'a ba har sai ran da na bar numfasawa a duniya.
Kina nufin ya cutar da ke kenan?
Shi ne sanadin bari na jami'a. Na zaɓi na mutu da na yi wasa da matanci na.
To Malama Zaliha, mun gode. Idan bincike ya sake dawo kanki, za mu dawo don ƙara bincike. Mun gode ko?
Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai.
Ya Allah, ka saka min da zaluncin da dakto ya yi mini.
Saɓanin hakan kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabanta kallon da abubuwa masu
Anti Zaliya, su waɗannan abokan karatunki ne?
A'a Abdallah, ba abokan karatu na ba ne.
To su waye ne su ɗin?
Ƙawata ce Ikilima ta zo ta da mijinta duba ni.
Anti Zaliya, kin san Allah ya haramta ƙarya domin kullum Abba yana gaya mana.
Tashi mu shiga ciki, Abdallah.
Shikenan, ba damuwa, kai kan tashi ka je. Zan neme ka. Je ka, zan neme ka yau.
Na gode, na gode.
Gani.
Abu, ni yanzu ban isa da gidana ba? Ban isa sa doka a gidana ba sai kin min tawaye?
Haba malam, wannan wani irin lissafi ne? Ka ce yarinyar nan ta hakura da makarantar nan ta dawo gida, ta hakura da makaranta ta dawo gida, sannan auren ma dole zaka mata?
Na turo yaro su zo su daidaita, in sun daidaita kansu shikenan. Haƙƙi ne akan uba ya nema wa ɗiyarsa miji na gari.
Amma ba hakki ba ne uba ya tilasta wa diyarsa auren dole.
Aure na ce zan mata, su daidaita kansu, sun daidaita kansu shikenan.
Dududu saura mata semester ɗaya ne ya rage mata.
Wallahi, tallahi ba za ta koma makaranta ba. Aure za mu mata, in mijin da ya aure ta ya ga dacewan ya mai da ita makaranta sai ya mai da ita, amma ba ni Alhaji Ibrahim Dinawa ba.
Ok, haka kace?
Ƙwarai kuwa.
To shi kenan.
A cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki.
A'a, wannan irin abu ne, mutum da gidansa, ya ta ni makarantar ma damuna ne.
A cikinsa ake iya samun wahayi in a so ne.
Eh?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابهات ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ana bugawa, je ka duba mana wani.
Madubina, madubina, ah, madubina. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Ya yara?
Alhamdulillah. Ina jin ka.
Eh, dama ɗan makarantar su Zaliha ne, muna karatu tare da ita a Kwami State University. So sai na ɗan rabe da ganin ta kwana 2, shine na ce to bari in ɗan biyo gida in zo in ji me ke faruwa, saboda wasu har sun ma fara jarrabawa a school ɗin namu, wasu department.
To ita bata gaya muku dalilin barinta makaranta ba?
Eh, ta dai ɗan taɓa faɗa min cewa akwai wani lecturer da yake ɗan barazana haka ga tarbiyyar ta, zan ce ko in ce rayuwar ta ma duka.
To shi wannan dalilin kaɗai bai isa a ce ta bar makaranta ba?
Ai wai gani na da yake shekarar ƙarshe ne wajen gamawa.
Ai ko aikin take yi wani ya barazana da tarbiyyanta za ta bar shi ballantana makaranta. Shin tukun kai din me ɗinta ne?
Ni abokinta ne, abokin karatunta.
Okay.
Madubi a cikinsa ake iya gano matsayin mafarki.
Hello? Eh, ina jiran ki a waje.
A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayin.
Shin addinin musulunci ya yarda cewa kai abokanta da mace?
Har ai canjin ra'ayi makanta, inda aso ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari, so makaho ne, wata ran sai ya saka a ramin haɗari.
Ke kin san wannan?
Eh, na san shi. Abokin karatu na ne.
Me alaƙar ki da shi?
San maso wani kocin wahala in baka yi.
Kai me alaƙar ka da ita?
Ɗawainiya kai kan soyayya.
Ok, to ba za ta koma makaranta ba. Aure za mu mata. In ya so in mijinta ya ga daman za ta koma sai ya koma ya mai da ita makaranta. Ka ji ko? Sai ka je ka gaya musu cewa ba za ta koma makaranta ba.
Idan na duba madubi na nike kalla.
Ashe dama kana so na? Da ba ka so na da ba za ka iya biyo har gidanmu ba akan na bar makaranta. Bashir, babu wani ɗa namiji da nake so in ba kai ba. Ko ka san adadin da na yi ba na cikin farin ciki har sai yau da ka zo gidanmu? Please, kar ka rusa min farin ciki na mana a ɗan ƙanƙanin lokaci bayan ka san shi na daɗe ina jira. Yaushe ne walima?
To ka zo ka ɗauke ni nema mana.
Muje.
To shikenan, zan kira su a waya in gaya masa inda zai zo ya same ni.
Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai. Saɓanin hakan kuma
Mubarak, dama kana nan?
sai dai.
A'a.
Please Mubarak, na san ka da riƙe sirri. Dan Allah kar kowa ya ji maganan nan. Idan Abba ya tambaye ka ina na je, ka ce mishi na je cefane ne. Ka ji?
To, na ji.
Madubi na, madubi na.
Mubarak.
Na'am Abba.
Ka ji tsoron Allah ka gaya min gaskiya. Ina Zaliha ta tafi?
Ka yi haƙuri Abba. Da za ta fita ta ce min in faɗa maka cewar ta je cefane ne. Amma a gaskiyar magana ta je taya abokan karatunta murnan gama makaranta ne.
Zaliha, daga ina kike?
Abba, wallahi na je kasuwa ne kuma.
Ki lalakin zayin bakin ki. Allah abokin wasan ki ne da zaki ƙarya ki dangana da shi. Kai Mubarak, ina Zaliha ta je? A gabana ina mahaifinki zaki ƙitta mar ido saboda kar ya faɗi gaskiya. Ke kin kasa jin tsoron Allah ki faɗa min inda kika je. Na hana ki karatu saboda duba ga zamani na yadda mata suke rasa tarbiyyarsu. Kin dawo gida a nan ɗin ma ba zan tsira ba kenan.
Kai haƙuri Abba, na je ban kwana da abokaina ne.
To bari in faɗa miki, kamar yadda kika yi ban kwana da abokanki, haka kika yi ban kwana da fita a gidan nan sai da mijin aurenki.
Mubarak, wai ba auren dole zai min kenan?
Anti Zaliya, ba ni da masaniya akan haka.
To ai dai koma yaya ne Abba zai bari Hajiya ta dawo.
To, sai dai mu yi ta addu'ar haka, domin kin san halin Abba, ba abu ne mai wahala ba ya ɗaura miki aure Hajiya ba ta gari.
Ai ko da ya bar mana abun gori a gari.
Ah, to sai me? Da ya aurar da Anti Farida me ya faru? Kin manta ne Hajiya tana Turai Anti Farida ta haihu?
Madubi a cikinsa ake iya gano mafarki, a cikinsa ake.
Yau, Dinawa. Ganina da kai, gaskiyar magana na zo cikin wani yanayi yau. Magana ta domin Allah. Ka cika yawan ɓacin rai da ɗacin rai da kuma ra'ayi. Ta yaya za a yi yarinyar taka ba ta gama karatunta ba kuma ka ce za ka mata aure kuma ba tare da amincewarta ba?
Kai ka sani magana ɗaya nake yi, wallahi tarbiyyar 'yata ya fi min duk abin da na mallaka. Idan ka ce ba za ka amince ba, zan nemo wadda zan aurar mata.
Ba amincewa ta ne damuwa ba. Yaya ƙarfin yaron yake a yanzu a ɗan wannan ƙanƙanin lokaci da ya rage, kana ganin zai iya?
Ba na buƙatar komai a gunsa in ban da sadaki.
Ba sadaki ne kawai faralin aure ba. Dole ne ya samu mata muhalli da za ta zauna da kuma suturar da za ta sa da kuma abin da za ta ci.
Suturar da za ta saka da gidan da za ta zauna ba su kai ta daraja ba. Da Hamidu da Zaliha duk ‘ya'yana ne. Zan ba shi gidan da zai zauna. Idan kuma wannan bai masa ba, to zan ba shi kuɗi ya je ya zaɓi duk gidan da yake so, zan saya masa. Amma wallahi ina gaya maka Alhaji Matawalle, kwana ɗaya ba zan ƙara masa cikin kwanaki 10 da na iba ba. Ni ba komai na nema ba, sadakinsa kawai nake buƙata ya kawo.
Allah kyauta, ma ji magani.
Madubi na, madubi na.
Ofisa, na samu saƙonku karo na biyu kuma sai na yi mamaki. Na ce har yanzu abin bai ƙare ba ne?
Wato a wancan lokacin kai ka amsa mana tambayoyi, yanzu.